Ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah yake nan zai zo Makka, sai Qurayshawa suka tare shi a bayan gari, sai suka bashi auduga suka ce in ka shiga Makka za ga wani mutum mai sufa kaza mai sufa kaza a gindin Ka'aba yana karatu, in ka kalle shi yi maza ka sa auduga ka toshe kunnenka dan mai sihiri ne, ba yanda za a yi ka ji zancen sai ka bi shi. Yace aka bashi auduga daga bayan gari, ya samu auduga ya sa a kunnen dama da kunnen hagu, haka ya mai da kansa kurma, kaga an wutar da shi. Ya shigo ya ce da ya kalli fuskar Annabi sai ya Kano shine mutumin da ake masa kwatancensa, ya ga sifofinsa, siffar mutum mai hali na gari. Sai ya zargi kansa ya ce kai Tufail, yanzu kai ba kai ne mafi hankalin mutanenka ba, kana cikin shugaba cikin shugabannin mutanenka, kana da kaza kana da kaza, yanzu har sai an ce ka toshe, cire audugar ka mana ka ji abin da yake faɗa, in ƙarya ne ka mayar masa da martani, in gaskiya ne ka karɓa. Yace sai ya cire audugar ya jefar, ya tsaya ya saurari manzon Allah yana karanta Alkur'ani. Yace na kwatanta shi da dukkan wani magana ta mawaki da na taɓa sani a lokacin jahiliya, ta sha bamban da maganar mawaka. Na kwatanta ta da duk wani maganar wani mai hazaka da wayo da dabara, ta sha bamban da dabara, ba wayo ba ne ba dabara bace. Yace sai na tabbatar wahayin Allah ne kawai, sai dai imani da shi. Ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah yake nan zai zo Makka, sai Qurayshawa suka tare shi a bayan gari, sai suka bashi auduga suka ce in ka shiga Makka za ga wani mutum mai sufa kaza mai sufa kaza a gindin Ka'aba yana karatu, in ka kalle shi yi maza ka sa auduga ka toshe kunnenka dan mai sihiri ne, ba yanda za a yi ka ji zancen sai ka bi shi. Yace aka bashi auduga daga bayan gari, ya samu auduga ya sa a kunnen dama da kunnen hagu, haka ya mai da kansa kurma, kaga an wutar da shi. Ya shigo ya ce da ya kalli fuskar Annabi sai ya Kano shine mutumin da ake masa kwatancensa, ya ga sifofinsa, siffar mutum mai hali na gari. Sai ya zargi kansa ya ce kai Tufail, yanzu kai ba kai ne mafi hankalin mutanenka ba, kana cikin shugaba cikin shugabannin mutanenka, kana da kaza kana da kaza, yanzu har sai an ce ka toshe, cire audugar ka mana ka ji abin da yake faɗa, in ƙarya ne ka mayar masa da martani, in gaskiya ne ka karɓa. Yace sai ya cire audugar ya jefar, ya tsaya ya saurari manzon Allah yana karanta Alkur'ani. Yace na kwatanta shi da dukkan wani magana ta mawaki da na taɓa sani a lokacin jahiliya, ta sha bamban da maganar mawaka. Na kwatanta ta da duk wani maganar wani mai hazaka da wayo da dabara, ta sha bamban da dabara, ba wayo ba ne ba dabara bace. Yace sai na tabbatar wahayin Allah ne kawai, sai dai imani da shi. Ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah yake nan zai zo Makka, sai Qurayshawa suka tare shi a bayan gari, sai suka bashi auduga suka ce in ka shiga Makka za ga wani mutum mai sufa kaza mai sufa kaza a gindin Ka'aba yana karatu, in ka kalle shi yi maza ka sa auduga ka toshe kunnenka dan mai sihiri ne, ba yanda za a yi ka ji zancen sai ka bi shi. Yace aka bashi auduga daga bayan gari, ya samu auduga ya sa a kunnen dama da kunnen hagu, haka ya mai da kansa kurma, kaga an wutar da shi. Ya shigo ya ce da ya kalli fuskar Annabi sai ya Kano shine mutumin da ake masa kwatancensa, ya ga sifofinsa, siffar mutum mai hali na gari. Sai ya zargi kansa ya ce kai Tufail, yanzu kai ba kai ne mafi hankalin mutanenka ba, kana cikin shugaba cikin shugabannin mutanenka, kana da kaza kana da kaza, yanzu har sai an ce ka toshe, cire audugar ka mana ka ji abin da yake faɗa, in ƙarya ne ka mayar masa da martani, in gaskiya ne ka karɓa. Yace sai ya cire audugar ya jefar, ya tsaya ya saurari manzon Allah yana karanta Alkur'ani. Yace na kwatanta shi da dukkan wani magana ta mawaki da na taɓa sani a lokacin jahiliya, ta sha bamban da maganar mawaka. Na kwatanta ta da duk wani maganar wani mai hazaka da wayo da dabara, ta sha bamban da dabara, ba wayo ba ne ba dabara bace. Yace sai na tabbatar wahayin Allah ne kawai, sai dai imani da shi.